To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A cikin shirin za ku ga halin da ake ciki game da annobar coronavirus a duniya, yayin da a birnin New York aka samu mace-macen da ba a taɓa samu ba a kwana ɗaya. A karon farko, China inda coronavirus ɗin ta samu asali, ta ce tsakanin jiya da yau ba wanda ya mutu a karon farko tun watan Janairu. A Uganda kuma za mu ji ta bakin wasu 'yan kasuwa da aka ba umarnin su riƙa kwana a kasuwar a wannan lokaci na coronavirus. Firaministan Birtaniya Boris Johnson zai kwashe dare na biyu a asibiti a sashen da ake kula da masu tsananin ciwo yayin da yake ci gaba da fama da coronavirus. A ƙarshen mako ne aka kwantar da shi a asibiti bayan ya shiga mawuyacin hali. Fadar gwamnati ta Downing Street ta ce lamarin nasa ya daidaita kuma yana cikin raha. Waɗannan hotunan a makon jiya ne lokacin da yake tafawa ma'aikatan lahiyar Birtaniyar. To a halin da ake ciki kuma yawan masu kamuwa da COVID-19 ɗin na daɗa ƙaruwa. An tabbatar mutane fiye da miliyan 1.300 na ɗauke da cuta a duniya. Kuma kawo yanzu 76,000 ne suka riga mu gidan gaskiya. A Amurka, birnin New York na kusan shiga gaban ƙasar Italiya game da yawan masu ɗauke da cutar. Ana ƙara yin suka kan irin matakan da hukumomi ke ɗauka yayin da gwamna Andrew Cuomo ya sanar cewa mutane 731 ne suka rasu tsakanin jiya da yau. Ba a dai taɓa samun adadi irin wannan ba a cikin kwana ɗaya a lokutan baya a New York ɗin. To idan muka ji nahiyar Afirka kuma, COVID-19 ta gama kusan dukan ƙasashen. Mutum na farko ya mutu da cutar a karon farko a ƙasar Malawi. A jimilce mutane fiye da 10,000 ne ke fama da coronavirus ɗin a nahiyar Afirka. A Najeriya yawan masu cutar ya ɗan ƙaru inda a yanzu yake 238, mutane biyar kuma sun mutu. A Asiya an ɗage doka hana shige da fice a birnin Wuhan na China inda annobar ta somo. Motoci da jiragen ƙasa sun koma zirga-zirga wata biyu da rabi tun bayan da hukumomi suka kafa dokar a birnin mai jama'a miliyan 11. An ɗage haramcin ne a ranar da China ta sanar cewa babu koda mutum ɗaya da ya rasu da coronavirus a ƙasar, duk da cewa ana tababa game da alƙaluman gwamnatin. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ba a samu mutumin da ya mutu sakamakon cutar coronavirus ba a cikin sa'o'i 24 a ƙasar ta China. Mutane da dama dai na nuna shakku game da sahihancin alƙalman hukuma a ƙasar, inda nan ne cutar ta soma ɓarkewa. To amma ko da a ce ba a ba da rahoton mutanen da suke mutuwa da kuma waɗanda suka kamu da cutar kamar yadda yanayin yake a zahiri ba, yanayin da ake ciki ya yi daidai da abin da yake faruwa a zahiri. A birnin Wuhan, wanda nan ne garin da cutar ta fi yin muni a China, akwai jama'a da dama a kan titina a kowace rana. Bayan watanni da aka kwashe ba a fita ba, yanzu magidanta na fita domin sayan taliya irin ta gargajiya ta ƙasar.
Na yi ta aiki a asibitoci, saboda haka ban ci taliya ba tsawon watanni 2. Yanzu ma ta fi daɗi, na yi kewar ɗanɗanonta.
A lokacin da China ta yi tsit na minti 3 a ƙarshen mako domin girmama waɗanda suka mutu a sakamakon kamuwa da cutar ta coronavirus, mutane sun gode wa Allah cewa cutar ba ta yi muni ba a nan, musamman idan aka kwatanta da Turai da Amurka. A hukumance mutum fiye da 3,000 ne suka mutu sakamakon cutar, amma ba mu san ko sun fi haka ba, saboda wasu masharhantan sun ce yana iya yiwuwa akwai waɗanda cutar ta kashe, amma kuma aka ɗauka wasu cutukan ne suka kashe su. Sai dai masana kimiyya har yanzu na gargaɗin cewa dole ne ƙasar ta ɗauki matakai kada cutar ta sake ɓarkewa, musamman ganin cewa akwai 'yan China da ke komawa ƙasar daga ƙasashen waje.
Dole ne a killace mutanen da suka dawo daga ƙasashen waje da suka haɗa da mutanen da suke shigowa Beijing a karon farko.
A lokacin da aka rufe birnin Wuhan a watan Janairu, wata alama ce ga duk duniya ta mafarin wani bala'i, sannan kuma sake buɗe garin ma wani muhimmin lokaci ne a China.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula.
Bar kuma mu je ga wasu labaran duniyar. WhatsApp zai takaita yawan mutanen da mutum zai iya tura wa saƙonni akai-akai. A wani yunkuri na yaƙi da labaran ƙarya, a yanzu za a rage yawan nasu daga 5 zuwa 1 kacal. An dai kafawa manyan kamfanonin sadarwa ƙahon zuƙa kan yadda suke bari ana yaɗa labaran ƙarya akan coronavirus. 'Yan Taliban a Afghanistan sun hice daga zauren shawarwarin da suke da gwamnati a wani ɓangare na yarjejeniyar da suka kulla da Amurka. Suna tattaunawa ce akan batun sakin fursunonin da ɓangarorin biyu ke tsare da su. Wani kakakin Taliban ɗin ya zargi gwamnati da yin ƙafa angulu wajen sakin su. To amma wani mai sasantawa na gwamnatin ya ce bukatun 'yan Taliban ɗin sun wuce gona da iri. To a Uganda an shiga sati na biyu na hana kai kawo a faɗin ƙasar don yaƙi da COVID-19. Kawo yanzu mutane 52 ke fama da cutar a ƙasar. Mutane da yawa ba sa iya kula da iyalansu saboda sai sun yi aiki a kullum ne suke iya samun abin zaman gari. Don rage yiwuwar kamuwa da cutar, shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya buƙaci masu sayar da kayan abinci da yawansu mata da su riƙa kwana a wuraren sana'arsu. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Al'ummar birnin Kampala sun dogara ne da kasuwa irin wannan domin cin abinci. Rufe su kuma ka iya janyo mutane su fada cikin yunwa. Saboda haka ne gwamnati ta ba da dokoki na shawo kan yaduwar cutar a wurare kamar wannan. Ɗaya daga cikin odar da gwamnati ta bayar mai cike da kace na ce shine 'yan kasuwa su rinka kwana a shagunansu ko kuma kusa da kasuwannin a lokacin da aka hana zirga-zirga na makonni 2. Fausta Nalutaya ta shafe kwanaki 3 a shagonta.
Sauro ne ya cije mu. Na kwanta kusa da nan, wani ma ya kwana a shagonsa. Wannan shine abin da aka umarce mu mu yi.
Daisy Nakato kuwa uwa ce, kuma bayan ta kwana 2 a nan, dole ne kuma ta koma gida domin ta kula da yaronta mara lafiya.
Saboda cuta ce da ake yaɗa ta ta iska, hakan na da haɗari. Ni ma ina iya ɗauka. Kwastoma zai iya baka kuɗi ɗauke da ƙwayar cutar. Ina jin tsoro sosai, domin zan iya ɗauka sannan na yaɗa wa wasu.
Hana zirga-zirgar a Uganda ya kuma haɗa da dakatar da dukkanin harkokin sufurin ƙasar baki ɗaya. Kuma hakan ya sa matasa kamar Richard Kabanda sun rasa aikin yi. Yana ƙoƙarin tallafawa matarsa da kuma yaransa biyu da kuma surukarsa. Tare suke zama a wani ɗaki a unguwar marasa galihu.
Za mu mutu saboda babu abin da za mu iya yi. Za mu mutu a cikin gidajenmu saboda abincinmu ya ƙare kuma an ce kada mu fita.
Richard dai na fatan zai amfana daga wani shirin gwamnati na raba abinci ga mutum miliyan 1.5 waɗanda ba sa yin komai a lokacin hana zirga-zirgar.
Abu ne mai ciwo zama a gida da kuma daina yin sana'a. Mutane na shan wuya, amma galibin 'yan ƙasar sun amince da matakin, kuma an yi haka ne da nufin yaƙar cutar.
Sai dai da kamar wuya a ce duk wanda ke da buƙata zai samu wani taimako, kuma idan har wannan bala'i ya ci gaba, to babu tabbacin ko gwamnati na da ƙarfin da za ta iya tallafawa marasa ƙarfi.
To idan muka shiga fagen wasanni kuma, kulob ɗin Liverpool ya soke matakin da ya ɗauka na tura wasu ma'aikatansa da ba 'yan ƙwallo ba hutun wucin gadi, kuma ya nemi ahuwa daga magoya bayansa. Liverpool ɗin ya fuskanci fushin jama'a ranar Asabar lokacin da ya ce zai nemi wani tallafin da gwamnati ta ce za ta ba kamfanoni da ma'aikatu don ganin ba su sallami ma'aikatansu ba sakamakon annobar coronavirus. Shugaban La Liga kuma Javier Tebas ya ce yana da kyakkyawan fatan za a koma ƙwallon ƙafa nan da ƙarshen watan Mayu. A cewar Tebas, club-club ɗin rukunin La Liga za su yi asarar kimanin dala biliyan 1 idan ba a koma kakar wasannin bana ba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.